Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Muna farawa da sunan Allah mai albarka, muna yabon shi kuma muna girmama shi gwargwadon cancantaccen yabo da kuma girmamawa. Kuma muna roƙon aminci da albarkatu a bisa dukkanin manzanninsa, har da na ƙarshensu duka ma, albarka Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A yayin da muke gaishe ku daga gallery Nur Rauda a Ampang a Kuala Lumpur da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ya kasance ranar farko na watan Safar, daren nan ita ce dare na biyu ga watan Safar, sabida ba a ga wata ba, ba mu ga wata ba a daren Litinin, sai Talata ko jiya ya kasance ranar ƙarshe na watan Muharram. Amma in wani ya faɗa mana cewa an ga wata, za mu canza, za mu iya canza. In muka samu labarin cewa an ga wata, har yanzu dai ba mu samu labarin an ga wata. Ga haka muna daidai na zaɓin mu jiya ya kasance ranar ƙarshe na watan Muharram. Malaysia na iya zaɓen abin da Malaysia ke so, muna magana ne akan abin da muka zaɓa. Kuma yau ya kasance ranar farko na watan Safar, kuma daren nan shi ne dare na biyu ga shekarar 1446. Kuma karatunmu shi ne shawarar zamanin ƙarshe ga musulmai. Kuma za mu fara da tunato cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya faɗi game da zamanin ƙarshe cewa zai kasance lokacin musibu mafi girma da ‘yan adam za su fuskanta tun daga lokacin Adam alaihi salam har ranar ƙarshe. Don haka ya kasance mafi hatsarin lokuta shi ne zamanin ƙarshe. Kuma don haka mafi kyawun shawarar da wani zai iya bayarwa game da zamanin ƙarshe shi ne a nemi kariya, a nemi kariya, a nemi kariya daga musibu, daga hatsarurrukan zamanin ƙarshe. Kuma mafi kyawun kariya shi ne kariyan da Allah ya bayar, kuma ya bayar da shi ne ga al'umman nan ta hanyar Ƙur'ani. Kuma zan fara da kamo Suratul Isra na Ƙur'ani. Kuma wannan shi ne faɗin Allah ta'ala a Suratul Isra, bayan a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, wa idza qara'tal Qur'an, kuma a yayin da kai karatun Ƙur'ani, ma'ana a yayin da ka karanta Ƙur'ani daidai, ma'ana a yayin da ka karanta Ƙur'ani yacca Allah ya karanta. Amma tsaya minti ɗaya, shin Allah ya taɓa karatun Ƙur'ani? Yaushe ya karanta? Kuma ga wa ya karanta shi? Sai mu tafi yanzu ga Suratul Ƙiyama, sannan mu dawo zuwa Suratul Isra. Kamowa na na biyu daga Ƙur'ani, kuma a Suratul Ƙiyama Allah ya faɗi ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya faɗi gare shi: fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana.
Kuma a yayin da na karanta wannan Ƙur'anin gare ka, sai ka bi wannan salon karatun. Ku gyara min in na yi kuskure. Ba mai so yake so ya yi magana? Ga haka, in ka karanta Ƙur'ani daidai, ma'ana in ka karanta Ƙur'ani yacce Allah ya karanta shi ga Annabi Muhammad, sannan ya umarci Annabi ya karanta shi a wannan salon. Ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Zamanin ƙarshe zamani ne da zai kasance duniya ba za ta cigaba da yarda da lahira ba. Shin kuna tunanin gwamnatin haɗaɗɗun ƙasar Amurka ta yarda da kasancewar wani abu mai suna zunubi? Shin kun yarda cewa gwamnatin Birtaniya ta yarda da za a samu ranar tashin alƙiyama? Cewa waɗanda suke riƙe da mulki ‘yan siyasa, shin kun yarda cewa ‘yan siyasa sun yarda akwai aljanna da jahannama? Zamanin ƙarshe zamani ne da mutane ba za su cigaba da yarda da lahira ba. Wannan ita ce duniya, kuma suna rayuwa ne don duniya. Kuma dukkanin musibu, kuma dukkanin hatsarurruka haɗarurruka ne da ke da alaƙa da duniya. Da haka Allah ya ce in ka karanta Ƙur'ani ta hanyar da Ƙur'ani ya fi cancantuwa a karanta shi, zan sanya hijabi, hijab, labule, abin da ke raba tsakanin hijab, bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirah. Kuma wannan hijabin zai raba ka daga su da kuma fitinar akhiruzzaman. Kuma wannan hijabin zai kasance mastur, zai rufe ka kuma zai kare ka. Kuma ga haka, wannan ne farkon lecture mu, kuma wannan shi ne ƙarshen lecture mu. Wannan shi ne mafi kyawun shawara ga mai imani, ga iyaye, ga uba kuma ga uwa, don yaranku a akhiruzzaman shi ne neman kariya daga musibun akhiruzzaman. Yacce za ku nemi kariya karatun Ƙur'ani. Kuma sai kun karanta Ƙur'ani yacce Allah ya karanta shi. Kuma in ka yi hakan, Ƙur'ani zai ba ka kariya. Za su iya so su cutar da kai, amma Allah zai kare ka. Sun kawo min hari, ba na tunanin akwai malamin Musulunci a zamanin nan da ya wahaltu da yawan hare-hare sama da yacce na sha. Duk da haka na rayu, na tsira, kuma bayani ɗaya ga hakan shi ne Allah ya kare ni. To yanzu ta ya Allah ya karanta Ƙur'ani? Akwai wani faɗi mai ban mamaki na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a kan akhiruzzaman. Ya ce a akhiruzzaman lokaci zai dinga saurin tafiya da daɗin sauri, kuma cikakken shekara Zai wuce kamar wata, kuma cikakken wata zai wuce kamar sati, kuma cikakken sati kamar rana ɗaya, kuma cikakken rana zai wuce kamar sa'a, kuma cikakken sa'a kamar lokacin da ke isa wajen hura wuta. In kana jin saurin wucewar lokaci da kuma daɗin sauri, wannan shi ne hujjan cewa ba ka da kariya daga Ƙur'ani. Na kasance a wani masallaci a Burtaniya shekaru 3 baya, sai na tambayi dukkan waɗanda suke masallacin, ku ɗaga hannayenku sama in kuna ganin saurin lokaci. Kowa ya ɗaga hannunsa sama ban da limamin. Sai nake dab da juyawa na yi mai barka, aƙalla hannunsa ba ya ɗage sama, amma sai shi ma ya ɗaga hannayensa sama. Wannan shi ne yadda kowa illa masha Allah, kowa na jin saurin tafiyan lokaci da kuma daɗin sauri. Amma in ka karanta Ƙur'ani yacce ya cancanci a karanta shi, ba za ka ji saurin tafiyan lokaci ba kwata-kwata. Ba na jin lokaci yana tafiya da sauri kwata-kwata. Ga haka wannan ne hujjan cewa kana da ta cikinka. In kana jin saurin tafiyan lokaci, ba ka da kariya daga Ƙur'ani. To yanzu za a shiga aiki. Ya zan karanta Ƙur'ani ta yacce Allah ya karanta shi? Tunda ɗan ƙaramin taro ne da mu, kuma kun so ku kasance taro ne masu abota, zan iya ɗaukan lokacina. Ga haka za mu iya kasancewa a nan ɗan jimawa yau. Me ya sa Allah ya raba Ƙur'ani izuwa surori kuma wani babban malamin Birtaniya ya kawo ziyara Trinidad kuma ya so ya gan ni. To a yayin da ya zo na tambaye shi, wa ya raba Ƙur'ani izuwa surori? Wa ya yi hakan? Sai ya ce gani, na yarda hakan zai iya kasancewa ne a lokacin Abubakar Siddiƙ. Wannan shi ne amsansa. Na zaɓi na yi kasance shiru, ban yi magana ba, ba na so na kunyatar da shi. A Suratul Isra ga abin da Allah ya faɗi: Ƙur'anan faraqnahu, na raba Ƙur'ani, ma'ana izuwa surori, na yi hakan litaqra'ahu, na yi hakan ne don manufar karantawa, ba karanta ba, ba karanta ba, don karantawa. To Allah ya rarraba Ƙur'ani izuwa surori, kuma ya hukunta rarraba shi don manufar karantawa. To yanzu Allah ya saukar da Ƙur'ani ne ga mutane.